Warahmatullah. To insha Allah wannan shine first professional lesson wanda za mu fara gabatarwa a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Idan kana da buƙatar wannan darasin, abin da za ka mai shine kamar like dan in tabbatar da cewa kuna da buƙatar ci gaba da ire-iren wannan darasin. Saboda irin wannan darasin shine duk wata makaranta da zaka je ka biya kuɗi akwai da kai Turanci. So in ma ka ci sa'a an koyar maka irin da wannan darasin, saboda wannan darasin directly Turanci ne wanda Turawa ne suke amfani da shi. Yawanci mu bamu cika amfani da irin wannan Turancin ba. Yawanci sai dai irin makaranta, akwai manya-manyan makarantu na Turanci dai da ake koyar da irin wannan tsarin karatun, amma karatu ne professionals wanda yawanci ma'iya Turanci irin haka public speakers, irin su native speakers, Turawa kenan, su ne suke amfani da irin wannan Turancin. Turanci ne na professionals, ba wai Turanci ne irin normal na yau da kullum ba. Saboda haka na yanke shawaran da na fara kawo darasi akan abin da ya shafi Turanci, to amma kuma daga baya sai na dakata, sai dai in ɗan kawo kalmomin yau da kullum. So gudunmuwar da nake da buƙata shine ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka danna man alamar like. Ta hakan zan tabbatar da cewa lallai lallai wannan darasin yana burge ku. Saboda haka mu fara bayani akan shi wannan darasi ɗin gurungum da muka ɗauko, me yake ɗauke da shi. Ka tsaya ka saurare ni. Wannan darasi ne wanda ga baki ɗaya, kamar yadda na bayani, Turawa ne suke amfani da shi. Sannan kuma na fara da darasin verb ne. Wannan grammar ce ta Turanci, hanyar da za ka bi domin ka koyi Turanci daki by daki, sannan kuma ka ƙware a cikin harshen Turanci, sannan kuma Turanci ingantacce mai kyau wanda daga nan gureren da inda za ka je kana iya Turancinka. Akwai abubuwa da suka taru suka gina Turanci. Na farko dai akwai noun, duk da ba wannan abin ya kama ba, amma zan ɗan yi bayani. Akwai noun, akwai pronoun, akwai verb, akwai adverb, akwai conjunction, akwai interjection, sannan kuma akwai preposition. Waɗannan shine abubuwan da suka taru suka gina Turanci. So amma cikin waɗannan gabaki ɗaya abubuwan nan, abu mafi muhimmanci shine ka fara sanin yaya za ka fara magana da Turanci, kuma shine verb kenan. Verb yana da muhimmiyar rawa da yake takawa a ɓangaren Turanci. Saboda mafi yawanci kalmomin da muke amfani da su ne da kullum verb ne. Kamar yadda na yi bayani, misali wannan kallon ma da kake na bidiyon na a halin yanzu kana verb ne saboda kana kallon bidiyo. Na biyu kuma misali irin su ai amfani da waya, sauraron waƙa, duk wani abin da ya shafi rayuwanka na yau da kullum verb ne kake yi. So ya kamata a ce idan za ka fara koyon Turanci daga matakin farko shine ka fara da abubuwan da kake yau da kullum. Hakan zai taimaka maka a koda yaushe kana iya magana. Ba ka fara magana ko ka fara koyon Turancin da ya shafi siyasa, abin da ya shafi misali ɓangaren tattalin arzikin ƙasa, menene da sauransu. Kun ga irin wannan ba abu ne wanda kake yau da kullum ba, amma in ka fara koyon magana ta yau da kullum, hakan zai taimaka maka za ka iya magana a koda yaushe idan kana da buƙata da Turanci. So wannan shine dalilin da ya sa na fara ɗauko mana darasin verb. Duk da bidiyon ya ɗan fara yin tsayi, so zan yi mana ɗan takaitaccen bayani, sannan a next video da zan gabatar zan baje mana waɗannan gabaki ɗaya yanda tsarin verb yake. Verb yana da kalmomi sama da guda dubu nawa. Amma ku duba a nan guririn, kada mutum ya ga waɗannan tarin kalmomin nan, waɗannan ɗin nan guririn kalma guda biyar ne na kawo. Amma idan a zahiri za a lissafa, wani na iya cewa a kalma 20 ne, saboda nan guririn misali guda huɗu, guda huɗu, guda huɗu, ga nan ga nan. Su waɗannan ba wasu kalmomi ba ne ba masu yawa, kalmomi ne guda biyar, saboda za ku ga inda na masu shading a nan guririn na sa five. Wannan nan guririn duk kalma ɗaya ce ta rarrabu ta koma haka. Wannan shine haka tsarin yadda verb yake. Kun gane? Saboda haka zan mana bayani a taƙaice ta yanda a next video namu, in dai na ga like ɗin da nake da buƙata, sannan kuma ka tsaya ka kalli bidiyon, ka kalli bayanin, a next video da zan gabatar zan fara gabatar mana da professional lesson akan English. Wannan alƙawari ne na ɗauka. Saboda haka misali bari na fara yi mana bayani, duk da ma dai lokacin ya yi tsawo, a next video namu za mu fara gabatar da darasi. Idan aka ce verb, wani abu ne wanda a Turanci yana da muhimmanci ka tsaya ka san ina ma menene verb kuma ina ya nufa. Muna da verb da ake da kashi biyu. Akwai abin da ake ce ma regular verb, akwai abin da ake ce ma irregular verb. So amma duk wannan ba shine mai muhimmanci ba yanzu. Na mana bayanin shin ta yaya aka yi kalmomin nan suka rarraba suka koma haka, kuma kai wace hanya ce mafi sauƙi da zaka bi domin ka iya amfani da su. Mu zo mu ɗauki kalmar farko. Wannan kalmar ta farko na sha kawo ta a cikin wannan channel ɗin, ana ce mata dance.
Dance, wato rawa kenan. So ya aka kuma ta koma haka, ta zo ta dawo ta zama haka, ta zo ta dawo ta zama haka, ta zo ta dawo ta zama haka? So a Turanci ko ma da Hausan ne, akwai wani abu da ake ce ma infinitive verb, past verb, past participle, present continuous, simple present tense. Waɗannan abubuwan da na lissafo guda biyar su ne suka tara suka haɗa kowace kalma ta zama guda biyar. Yaya za ka fahimce shi? Na farko, wannan dance ɗin nan, akwai abin da ake ce kamar da na ce infinitive, shine abin da kake so ka yi ba kai ba. Misali, yanzu kana so za ka yi rawan, ka kai ga yin rawa, misali he gobe za ka yi rawan, ka ga ai baka koma yi ba. To shine za ka yi amfani da kalmar dance. Zan kawo maka, kamar da na ce zan ƙara faɗaɗa mana bayani akan abin da ya shafi waɗannan kalmomin. To shi kuma gida na biyu shine abin da ka riga kai ka gama, tunda ai ko da da Hausa ne idan za ka yi magana akwai abin da za ka yi, akwai kuma abin da ka riga ka yi. So kun ga ko a Turanci yana da kyau ka koyi Turanci mai kyau ta yadda ko ina aka ɓallo maka ta magana za ka iya, ba wai ka iya cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. So amma kuma daga inda aka zo ɓangaren abin da ya shafi, shi yasa za ku ga professional speakers ɗin suna magana sai a ga abin kamar da baiwa ne kawai ke gare su. Malam, sun gurza su ma kafin su iya. Sun sha wahala kafin su iya Turanci. So kai ma dole sai ka ba da lokacinka, ka ba da nazarinka, ka ba da tunaninka, ka sadaukar da abubuwa da dama, ka tsaya ka koyi abu mai kyau, sannan za ka ga wannan. Inda a ce Turanci yana da sauƙi kamar yadda in ka zauna wajen yin abu, misali wani abun, abubuwa masu sauƙi, da yanzu kowa ya iya. Amma ba na kowa da kowa ba ne ba. So shi ya saka dole sai an ba da lokaci. Ina cikin karatu. Wannan shine abin da ka riga ka yi, misali ko wata shekarar da ta wuce ka riga da ka yi abu, misali ka riga ko kuma jiya ko shekaran jiya da sauransu, to shine abin da ka yi a wancan lokacin ya wuce. Sannan wannan na uku, akwai abin da ake cewa past participle, shine abin da ka yanzu yanzu da gama. Misali ko da Hausa za ka ce, "Kai, ina wane yake?" A ce, "Kai, ai yanzu yanzu ne ya tashi ya fita, ai yanzu yanzu ne ya gama cin abinci. Ina wane yake? Kai, ai yanzu yanzu ne ya kwanta bacci, yanzu yanzu ne ya gama wankin nan." So shi ma a Turanci akwai wannan abin. Shi ne ake ce ma past participle tense. Kun gane? Wannan abin da za a yi ba a yi ba a wannan gidan. A wannan gidan na biyu kuma abin da ka riga kai ka gama. A wannan gidan abin da kai yanzu yanzu ka gama. Bambancin nan da nan shine shi wannan abin ba a sa mai lokacin da ka riga ka gama ba, mai yiwuwa minti 30 da ya wuce, shekara 30, shekara 40 da ta wuce. So duk wannan ba damuwa ba ne ba. So shine abin da dai ka riga dai ka ya wuce. Amma wannan ne yanzu yanzu, yanzu yanzu ya fita, sai ka ce yanzu, to wannan shine yake amfani da wannan gidan. Kuma fa kada ku ɗauka iya wannan, duka nan duk tafiyar ɗaya ce. Nan waɗannan kalmomin da abu ɗaya suke nufi, nan dukansu duk abin da za a yi ba a yi ba. Nan abin da aka yi aka gama da daɗewa. Nan abin da aka yi yanzu yanzu ba a daɗe da gama ba. So duk haka abin yake. Idan zaka ga kalma 1000 da an koya maka formula amfani da guda ɗaya nan, to da ka koya fassarar kalmar da zaka gani sabuwa baka sani ba, to kawai zaka iya amfani da ita saboda wannan formula ce. So wannan gidan kuma shine ake kira da ing verb. Misali, ai akwai abin da kake cikin yi, kai ka riga ka fara kuma kana cikin yi kuma baka gama ba. So shine shi ma a Turanci zaka iya amfani da wannan gidan kenan mai ing. Misali, me kake yi? Sai ka ce ina yin wanki ne. Ina yin wanki. So a halin yanzu ai yanzu yanzu kake yin wankin. So shine ya zama ing verb. Duk abin da kake cikin yi ka fara baka gama ba, kuma sannan ka fara kana cikin yi kuma baka gama ba, to shine a Turanci ma akwai yanda za ka yi amfani da wannan misali formulan kai maganan ka da Turanci. Wannan kuma shine na ƙarshe, shine ake ce ma finite verb. Shi kuma abin da ka saba yi yau da kullum. Misali, ka saba zuwa masallaci, ka saba zuwa kallon sallah, ka saba zuwa bukukuwa duk sati, ka saba yin abubuwa, to shi wannan abin da ka saba. Misali, ai duk sati sai matarka mu gani me ya kamata finish place, duk sati sai ka je ƙwallo misali. Duk sati sai ka je ƙwallo, to shi wannan da shi yake amfani. Yadda za ka ce misali kana yin abu yau da kullum a rayuwanka, ya zama maka ɗabi'a a jikinka, a jinin jikinka yake kana yin wannan abin yau da kullum. So da irin wannan kalmomin na ƙarshen nan na wannan gidan, to da su ne ake amfani ana yin irin wannan Turancin. Saboda haka Ga mai tambaya zai iya rubuta mana a comment section. Ina tunanin sai a next video zan ƙara mana bayani, sannan kuma in ɗauki darasi akan abin da ya shafi shi wannan turancin. Kada dai a manta da like kamar da na ce, zan ga yadda abin zai kasance. Mu haɗa a bidiyo na gaba.